Har tsawon wanne lokaci za ka kai, za ki kai mijinki yana azabtar da ke dalilin wata kishiyarki? Har tsawon wanne lokaci za ka kai a kasuwa mai gidanka yana ƙuntata maka, ko a gurin aikinka baya kyautata maka? Har tsawon wanne lokaci za ku tsaya kuna jira, kuna cikin damuwa ta rashin samun kusanci tsakaninki da saurayinki, ko kuma ya guje ki, ko kuma yana son ki kina son sa, amma al'amarin aurenku ya ƙi yiwuwa? Ga hanyar da za a kawo ƙarshen wannan damuwar cikin yardar Allah. Ko da kin kai shekara nawa mijinki baya kyautata miki, yana nuna miki tsana tsakaninki da shi saboda dalilin wata abokiyar zamanki, to ga yanda za a kawo ƙarshen wannan matsalar cikin yardar Allah. Za ku ga wata abin takaici ta daɗe da mijinta, wallahi tun ba shi da komai har ɗaukaka ta same shi. Amma bayan ɗaukaka ta same shi ya ƙara aure, sai ki ga yana wulaƙanta ki. Wani mai gidanka ne tun bai kai matakin da yake a yanzun nan ba kuke tare da shi, amma sai ka ga an ɗauko wani an kawo cikin kasuwarku, kantinku ko sito ɗinku ko kamfaninku, amma sai mai gidanka ya fi kula da shi, kai baya kyautata maka. Na san mutane da yawa suna cikin wannan damuwar. Dalilin da ya sa zan muku bayanin wannan sirrin, ban taɓa yin bayaninsa ba wallahi al'azim, ko a YouTube channel ko a TikTok account ɗinmu, wallahi ba mu taɓa yin bayanin wannan sirrin ba. Amma cikin yardar Allah, kakanku ta yanke saƙa, alfarmar Sayyidina Rasulillah. Muna ji cewar buƙatan ne ko damuwan da ake ciki ne akan irin wannan mushkilolin ta zo ƙarshe, shi yasa Allah ya ba mu dama da ikon da za mu yi wannan bayanin yanzu, saboda ana ta mana tambayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Waɗanda suka fara samun bayanin mu a TikTok, a yi following, in ba a yi following ba a yi sharing, yan uwa su amfana. Wanda suke bibiyar mu a YouTube, a duba ƙasa wannan bidiyon akwai TikTok account mu, a shiga a yi following. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya, a yi sharing, yan uwa su amfana. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na yin alkur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda ake yin wannan sirri na mallaka. Mallaka ce mai ƙarfin gaske. Wallahi za ka ga abin mamaki, za ki ga abin mamaki idan kika tsaya kika buga wannan aikin. Wannan aikin sadidan mujarrabun la shakka ne bi iznillahi ta'ala. Yanda ake yi, idan mijinki ne ke azabtar da ke, matuƙar yana cin abincinki, matuƙar yana cin abincinki, to kafin ki kai masa abincin, ki yi ƙoƙari ki karanta masa qulubun yawma idin wajifa absaruha khashi'a, qulubun yawma idin wajifa absaruha khashi'a, qulubun yawma idin wajifa absaruha khashi'a. Ki karanta wannan 33 a tofa masa abincin. Sannan sai ki dace karanta ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, shi ma 33 ki tofa a abincin. Sai ki karanta Fatiha kafa 7 ki tofa, a je a bashi ya ci abincin ki kamar sati ɗaya ko kwana 14 haka, ma'ana sati 2 kenan kina yi masa wannan. Haka in mai gidan naka ne, ka daure ka masa wannan. In kuma babu abin da zaka bashi ya ci, to daga ka'idar da sallanka na farilla karanta qulubun yawma idhin wajifa, sallah azhar, ba la'azar ba, ba magariba ba, isha ba, sallah azhar ka karanta kafa shi ma 33, za a ga abin mamaki. A yi hakan tsawon sati ɗaya ko sama da haka. Allah ya dacar da mu baki ɗaya. Haza wassalam.